لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa ya haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da aka saba cikin wannan littattafan bayan an dawo daga hutun na azumi kenan. Muna cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, littafin da ya kunsa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai bayyana ma addininka tun farko har zuwa ƙarshe, tun kitabut tahara, littafin da yake magana akan tahara, akan tsarki. To muna cikin wannan littafin, mun zo babul haidi, littafin da yake magana akan alhaid, jinin al'ada kenan. Me hukuncinsa? Jinin al'ada jini na najasa. Mun san cewa jini ne ai ittifaqi, babu saɓanin malamai akan haka, jinin al'ada jini ne na najasa. Wannan matsala ta riga ta gabata. Saɓanin wancan jini, jini daban, shi akwai saɓanin malamai sosai a kansa. Amma wannan kitabul haid ko alhaid kan jini al'ada, ba saɓanin malamai cewa jini ne wadda shari'a ta najastar da shi. To muna wannan babi na haid, zai kawo mana hadisai wadda suke magana akan jinin al'ada, ya mace za ta yi mu'amala da wannan jinin, kuma me zantattukan malamai akan wannan gaɓoɓin, akan wannan jinin idan ya kasance ma macen. Za mu tashi akan hadisi na farko a wannan littafi, a wannan babin, wanda shi hukumul mustahadati allati la adata laha. Me hukuncin mace mai al'ada wadda ba ta da lokuta ko kwanaki wadda take kilga ta zamna ta kilga al'adanta a ciki, ba ta da su samsam, ba ta san su ba kenan, wadda farko ta fara kenan al'ada, ba ta san lokacinta ba ne. Wata ta saba misali kowane sati jinin al'adanta sati yake zuwa mata misali, sai ya ɗoki. To wannan allati la adata laha, wadda bata da wa'annan kwanakan, jinin bai yankewa sai ya wuce kwana 7, ba ta sani ba. To akan me za a ɗora ta? Akan me malamai suka ɗora wannan kalan wannan macen? Shine hadisi nan zai bayyana mana. Za mu karanta maganganun malamai a kansa. Wanda jini idan ya zo mata zarcewa yake, to ita za ta yi da kanta. To wannan shine hadisi nan zai bayyana mana. Hadisi na farkon kenan, ya ce wa an Aisha ummul mu'minin zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbata a kanta. Qalat, take cewa anna Fatimata bint Abi Hubaysh كانت تستحاض، فقال رسول صلى الله عليه وسلم: إن دم الحيض دم أسود يعرف، فإذا كان ذلك فأمسكي عن الصلاة، فإذا كان الآخر فتوضئي وصلي. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم واستنكره أبو حاتم. Za mu san ma'anar wannan hadisin da saɓanin malamai a kansa. Hadisin nan Urwatu bin Zubair ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha.
Take cewa anna Fatima bint Abi Hubaysh kanat tustahab. Wannan macen da wadda ake ce mata Fatima bint Abi Hubaysh ta kasance tana jinin al'ada wadda bai yankewa, sai ya zo ya zarce misali, shi tustahab. Jinin al'adar ta idan ya zo bai yankewa, bai tsayawa. Mata, yawancin mata an san cewa jinin al'adarsu ko ta yi kwana 4 ne ɗoki gaba ɗayan shi ya tsaya kak, ko ta yi kwana 6 ko ta yi sati. To akwai wadda take zarcewa, to wannan mai hukuncinta? Idan ka koma wajen malaman mazhabobi za su keta har kwana 15, wai ta tsaya har kwana 15, wannan duk jini na al'ada. Idan ya zarce sai ta lissafa shi a cikin jinin mi na cuta, na istihaba. Amma idan ka tsaya kuma a hadisan sun rige sun bayyana me hukuncinta, wanda jini zai zarce bai tsayawa. To shi la adat laha, ba ta da al'ada kenan wadda take ba ta da kwanaki wadda take zauna a cikin su takamammu, wadda jinin ta yake tsaya zarcewa yake. To wannan me wani hukunci za ta yi? Kasancewa kalan jini guda biyu ne, akwai jini na al'ada wadda ake alhayd, akwai kuma istihaba, akwai jinin cuta. Bambancin jinin al'ada idan ya zo zai hana mace yin sallah, zai hana ta yin azumi. Amma na istihada bai hana ta komai, ko ta yi sallanta ko ta yi azumin ta, ko haka ne? Shi ne bambanci. Idan jinin al'ada ne ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. To mu ɗauka cewa wannan jinin kwana 4 yake mata ya ɗauki, to sai ya zo ya zarci, kaga wani hukunci daban ne. Amma idan ba ta sani ba kuma ba ta iya bambancewa tsakanin waɗannan jinin, ya za ta yi? Duk akwai su wannan hukunci. Hukunci guda uku ne. Akwai wanda zai zo mata tana da lokutanta, kwana 4, kwana 6, kwana 7, sati kenan ya tsaya kak, wannan ba ta da matsalar komai, ta huta. Akwai kuma wanda zai zo mata ba ta sani ba, ya zarce kenan, ba ta da lokaci. Akwai kuma wadda ba ta iya bambancewa, idan ya zo mata ba ta iya bambance tsakaninsu, ba ta iya bambance tsakaninsu, to ya za ta yi wannan ita? Dole malamai su wannan hadisan sun tattauna a kansu. Na farkon da hadisin yana tattauna ne, ya tattauna ne wannan hadisin akan ita wadda ba ta da lokutanta, ba ta san lokutanta ba, shine al'ada ke mu'tada, ba ta san lokutanta ba. To Aisha take cewa anna Fatima bint Abi Hubaysh kanat tustahadu. Wannan macen da wadda ake cewa Fatima bint Abu Hubaysh ta kasance tana wannan jinin da bai tsayawa, bai yankewa. Irin matan nan ɗan kaɗan ne a cikin al'umma, ba diya ba ne, ba san wannan zamanin. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam inna damma al-hayd damun aswadun yu'raf. A cikin wata ruwaya yu'rif. Ki san cewa jinin al'ada jini ne aswad, ja ne ya sa duhu duhu a cikinsa. Kenan mu ce baki ne. Idan aka ce baki, ja da ya sa duhu, kaka ɗauka baƙin gawai misali, a'a ba shi ake nihi ba, jan da ya sa duhu. Ta wannan shi ne jinin al'ada. Kenan ya ɗora ta da akan mi? Akan tamyiz, ta iya bambance ita da kanta, ta huta ma kanta. Ki iya bambance tsakanin jinin guda biyu ne. Ki san jinin al'ada damun aswad, jini ne baki ko wanda ya sa duhu, yu'raf, an san shi, an san shi. Idan mata sun san wannan jinin, sun san ya yake, ya kalan shi yake, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mata kalan shi. Kar ki haɗa shi da wancan jinin wanda ba zai hana ki sallah ba. Ki san cewa wannan jini ne baki, yu'raf, an san shi. Wace ruwa yu'rif yana da wari misali, shi yu'rif. Wace ruwa ya zo yu'rif yana da mi? Wari, wari gare shi, ba kamar wancan jinin ba. Za mu zo akan kalan jinin al'ada kyan. Daga cikin jinin al'ada, daga kalar tashi wari ne gare shi, ba kamar wancan jinin ba ne yake ba.
Kenan mace sai ta bambance idan ma bata sani ba, idan ma ta bata san lokutanta ba, ta iya bambance ta wannan hanya. Duk da cewa ruwaya akwai zance a kanta, za mu zo akan wannan zancen, mu karanta matani mu san ma'anar matanin kawai. To idan wani fa idza kana zalika fa amsiki an salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Fatima bint Abu Hubaysh, idan ya kasance wannan jinin kalan wannan jinin ne wanda ya sa duhu, bakin da ya sa duhu ko jan da ya sa duhu, fa amsiki an salati, ki tsaye da sallah, kake sallah. Idan dai wannan jini wanda na kwatanta miki wannan bakin nan ne ko jan da ya sa duhu, to kake sallah, ki daina sallah, ki aje sallan gehe. Shine fa amsiki an salah. Fa idza kana al-akhar fatawadda'i. Amma idan wancan ne wanda ba bakin ba ko wanda bai da wari, fatawadda'i, arwalla kawai zaki. Kinan kowace sallah zaki mata arwalla ki sallah kawai, ko da shi ne ya ci gaba da zuwa. Wannan shi ne istihada, ba shi ne al'ada ba ne. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya dora ta akan mi? Akan tamyiz, akan cewa ya kamata ke mace da kika samu kanki a cikin wannan matsala ki iya bambance jini ke da kanki. Fatawan malamai ba bai miki wannan shine fatawan. Mace ta rikice ba ta san yadda za ta yi ba, jinin ya zo ya zarce kawai, kwana 7 ya zarce, kwana 8, kwana 9, kwana 10. To yanzu za mu koma za mu ce wata mi ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. Ya daga cikin bambanci jini al'ada ya sa duhu, wari gare shi, ba kamar wancan jinin ba ne. Dan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza kana al-akhar fatawadda'i wa salli. Idan wancan jinin ba na al'ada ba, wannan bakin jinin ba, ki abu bai hana ki yin sallah. Jinin istihada jinin cuta ne. Bambancin su na biyun kuma, misali jinin al'ada yana hita daga cikin ma'aiha, daga ma'aiha yake hita, amma jinin istihada irq ne, wani wace jijiya take samu taɓuwa, shaidan yake taɓa ta. Samu zuwa kan hadisa, shaidan yake taɓa wannan jijiyar ta fara mi zubar da mi jini. Wannan shine jinin cuta kenan. Idan shine bai hana mace yin sallah, bai hana ta yin azumi. To shi ya ce fatawadda'i wa salli, ki sallaki. Za mu tattauna akan maganganun malama akan wannan hadisin. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Sahih ibn Hibban. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito da Nasa'i kenan, bai zancen Bukhari ba ana. Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi da Hakim, duk da cewa Abu Hatim ya inkar wannan hadisin. Za mu karanta farkon kasancewa wannan hadisin ya samu ɗan matsala a cikin sanadinsa da mataninsa gaba ɗaya. Ba za mu karanta sanadi ba, amma sanadi a taƙaice, Urwa bin Zubair shi ya rawaito wannan hadisin. Ya rawaito shi ta hanyar Aisha da ta hanyar wa Fatima bint Abu Hubaysh, duk biyun, duk mata biyun na ƴan uwan shi ne na jini kuma. Urwa bin Zubair, Aisha da Fatima duka ya rawaito wannan hadisi daga su. To wasu malamai suka ce tunda an samu wannan matsala, to wannan hadisi matsala gare shi da wannan hanya. Ya za a ce a rawaito ta hanyar Aisha kuma a rawaito ta hanyar wa? Ta hanyar Fatima ke bint Abi Hubaysh, ba Fatima bint Annabi sallallahu alaihi wasallam, bint Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ita ba, bint Abi Hubaysh ake ne. Duk ƴan uwan shi ne, dangin sa ne. Hadisi yana samun matsala idan ya hito mutum guda ya rawaito shi ta hanyar mutane guda biyu ko uku haka, sai a samu a ce to wannan matsala ce. Amma duk da wannan Ibn Hazm ya ce a'a, wannan ba matsala ba ce, wannan ya ƙara shi, ya ƙarfafar da shi ne, ƙara ƙarfafar da hadisi ne, inji Ibn Hazm. Kenan sanadin bai da matsalan komai, dan ya rawaito shi ta hanya Fatima da Aisha, abu ne wanda ya ƙara ma hadisi mi ƙarfi, ya ƙarfafar da shi. Amma al-ikhtilafu fil matani, za mu zo akan saɓanin da yake a cikin matanin. Faqad warada al-hadith fi sahihain, wannan hadisin ya zo a cikin sahihaini, a cikin Sahih Bukhari akwai shi. Amma matsala wa laysa fihi qawluhu fa innahu aswadun yu'rafu, babu zance aswad yu'raf.
Babu zancen jini al'ada baki ne wanda aka sani, babu wannan zancen. Kuma ana gabatar da ruwaya ta Bukhari akan mi wa'ansu ruwayoyi, akan ruwa ta Abu Dawud. Wannan hadisi Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito shi. To Bukhari ma ya rawaito kallon wannan hadisi, za mu karanta shi ga matanin gaba. Amma ba zancen aswad yu'raf. Me matsala idan muka bari aswad yu'raf? Za mu zo akan hukunce hukunce na malamai wanda suka kafa hujja da shi, za su ce ma mi ita mai wannan matsalar za a kyare ta ne akan cewa ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. To a cikin ruwa Bukhari babu wannan zancen. Kama anna siyaq al-mazkur sarih bi i'tibar tamyiz la al'ada. Shi matanin wadda aka ambato wadda akwai cikin shi aswad yu'raf sarihi ne bi i'tibar at-tamyiz, cewa ita mace ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. An gane zancen? Ba za ta koma akan al'adanta ba, ba ta koma akan mi al'ada. An gane al'ada kin? Sati misali, lokaci akan lokaci kenan ta yi sati shi kenan sai ta yi wankanta ta ci gaba da sallah. A'a, sai ta iya bambance tsakanin ta iya bambance ko ma kwana nawa za ta zama, idan dai shi ne ta sani to shi ne kawai. Idan muka ɗauka mun yi aiki da wannan hadisi na babu, to shi ne al'ada kenan. Wannan shi ne la'ada laha, za ta koma akan bambance tsakanin jini guda biyu. Wa zahir qissatu Fatima, amma zahir qissa na Fatima fi sahihaini, a cikin sahih Bukhari da Muslim, annahu raddaha ila al'adati. Wannan Fatima bint Abi Hubaysh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida ta ne zuwa gami ga lokacin da ta sani ko lokacin danginta misali. Kwana nawa? 6 ko 7 misali, mu ɗauka kwana 7. Idan ki kwana 7 shi kenan, ko da ya ci gaba ki wanka kawai ki ci gaba da zai sallanki. Idan babu aswadun yu'raf kenan. To shi zahirin ruwaya ta sahihan babu zancen nan kenan akan al'ada ya maida ta. Wala yumkin ta'addud fi hadhihi qissa, kuma bai yi wa a samu kala biyu a cikin wannan qissa, tamyiz da al'ada kan bai yi wa, sai da a samu guda ɗaya tak. Sai ki ce gashi nan ga hadisin zai kawo ne shi yake wa qad warada fi sahihain min tariq Hisham an Urwa an Aisha qalat قالت فاطمة بن أبي حبيش يا رسول الله إني لا أطهر ولا أطهر لا أطهر، ni ban tsarkaka, tsarki bai zo min, da jini ya zo shi kenan, jinin na zubowa yake ta yi, bai tsaya, bai da lokacin tsayawa, kuma bai da lokacin tsayawa, wucewa zarcewa yake misali. Afa ad'u salata, shin barin sallah zani? Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma zalika irqun, a'a ba barin sallah zaki ba, wannan jijiya ce kawai ta samu tabuwa. Walaysa bil haida, ba jini ba ne na al'ada kenan, jini na istihada. Fa idza aqbalat al haida fatruki as-salat, idan lokacin jini al'ada ya zo miki, idan shi ne ya zo miki to ki daina sallah, ki aje sallah. Fa idza zahaba qadruha, idan lokacin ya tahi sati ɗaya misali, faghsili anki dama wa salli, ki wanke wannan jinin kawai ki ci gaba da yin sallah, ko da wancan ya ci gaba da zuwa. Za mu zo akan mazhabobin malamai, kafin mu zo akan mazhabobin malamai an fahimta wani abu a cikin nan, wa zai ba mu fahimtar tashi? Aha, malaji, aha, yawwa, aha,
In lokacin al'adanta ya in tana ganin jini da wannan da yake da ta kawai sai ta yi abin da ta ci gaba da sallah.
To
Kamar ba ta ɗauka adadin nan da ake cewa 10 sha kaza kaza kaza.
yawwa, kenan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin idan muka dogara ga akan wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje ta ne akan mi cewa ta iya bambance tsakanin jini guda biyu, ta iya bambancewa. Jini al'ada aswad ko yu'raf, ya sa duhu baki ne kuma yana da mi, yana da wari ko? Yawwa, shi wancan jinin bai da wari. Kenan idan mata ya kwana 4 misali, jini ya zarce a kwana hudun ta gan ba baki ba ne kuma bai da wari, wankanta za ta yi, ta yi sallah shi kenan, tamiz kenan, ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. Amma idan muka koma ruwa ta Bukhari, ya mai da ta akan al'adar ta.
Akan cewa ki sati kawai, sati ko ki kwana 4 kawai shikenan.
A bakin da lokacin da ta sani.
Lokacin ta sani na tsayawa, ko ta nemi irin abokananta misali, ta yi kiyasta, ko uwarta misali, ko yatta ko kanwarta, ta kiyasta kanwarta kwana nawa take yi, kwana 7 take yi, to ita mata yi kwana 7. To shi al'ada kyan. To shi ne za mu zo mu tattauna akan saɓanin malamai a cikin wannan abu. Sai ke cewa qala Ibn Rajab, Ibn Rajab yake cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallam innama raddaha ila al'adati la ila at-tamyiz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida ta zuwa ga lokuta, lokaci na musamman, ta zauna kwana 6, kwana 7, ta yi wankanta, ta yi sallah, ba zuwa ga bambancewa tsakanin jini guda biyu. وعلى هذا فقوله في حديث الباب أسود يعرف لم يرد في صحيحين. A cikin sahihain ba kawo innahu aswadun yu'raf ba, ba yi wannan zancen ba, zancen bambanci ba yi, babu zancen ta bambance tsakanin jini guda biyu. A'a, ta tsaya lokacin da take yi al'ada, ko lokacin da mata yawancin su suke al'ada, kwana 7 to ta tsaya kwana 7. In ma ya zarce akan kwana 7 ba ruwan ta kawai. Amma wancan bambancewa ne na babin, idan ta bambanta kawai wancan bakin ya tafi shikenan, mai warin ya tafi shikenan. Sai shi ala hadha fa qawluhu fi hadith al-bab fa innahu aswad yu'raf lam yarid fi sahihayn. Mun karanta wannan zancen, za mu zo akan sabanin malama akan wannan gaba. Sabanin na farko, al-hadith dalil ala anna al-mustahadata allati zada damuha wa kasura annahu tanzur fi ad-dam idza ishtabaha alaiha al-hayd. Dalili na akan cewa ita mai jinin al'ada idan jinin nata ya ci gaba, ya zarce, ya yawa, ya yawaita, bai tsaya ba samsam, tanzur fi dammi idza ishtabaha alaiha alhayd, za ta riƙa kallon jinin ta iya bambance tsakanin guda biyun ko fatumayyiz ayyam haidaha bi launi dam alhayd alaswad, sai ta iya bambance tsakanin lokutanta da ganin wannan jini, bakin jinin ko. Fal aswadu haydun tajlis lahu, bakin nan fa wanda ya sa duhu jini na al'ada zama za ta yi. Wannan idan an ɗauka cewa jinin bai tsaya sai ya ke kwana 10 wani abu, irin wannan ake koma ga wannan abu, ta zauna kwana 15 ba ta yi sallah saboda me? To ta koma akan tamyizi ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. Idan bakin ya ɗauke, mai warin ya ɗauke, shi kenan wancan na sama gaba ɗaya jini na istihada cuta. Shi ne cewa ma adahu istihada. وقد حمل جماعة من أهل العلم هذا الحديث على المرأة المبتدئة التي أطبق عليها الدم أول ما بدأت تحيض. Wannan hadisin yawancin malamai sun ɗora shi ne akan macen da ta fara yin al'ada, da ta fara yi kawai sai zarci. To ya za ta yi? Ta fara yi wannan wata, a ce ta fara yin al'ada, lokacin na al'ada ya kama ta, sai ya zarce kuma ya wuce kwana 7 wanda ake yi. Yawancin mata mu ɗauka kwana 7 suke, to ta wuce ta ke kwana 10 wani abu, to wannan sai ta koma akan mi tamyiz, sai a su ɗora ta akan cewa ta iya bambance tsakanin jini guda biyu. An gane zancen? Fa hazi tarji'u ila tamyiz bi kulli hal. Wannan bata san lokacinta ba, ta san lokacinta. Akwai wanda suka san lokutansu, kwana 4 zai ɗauke, kwana 4 zai ɗauke, ta shekara kwana 4 ke ɗauke, to shi kenan za ta ci gaba. Kwana 4 nan shine jinin al'adar nata kawai, ko da ya zarce kwana 4 nan. An gane zancen? Amma wanda bata sani ba, bugun farko kawai ya zo ya sai mata kwana wajen 15 misali. Duk da mazahiba suna ci kwana 15 kin zama za ta yi, amma ba zancen mazhaba muke ba ana. Kenan ita kawai za ta koma zuwa ga iya bambancewa. Almubtadi a wadda ta fara farko kenan, ba taɓa yin jini al'ada, yanzu ne ya zo mata kwasam kawai. To wannan dole ta koma zuwa ga iya bambancewa tsakanin jini guda biyu. Sai aka ba ta labari cewa wancan jini ha baki ne ko ya sa duhu, ja ne wanda ya sa duhu, Daban yake da wannan jini. Za mu zo akan sifar tashi insha Allah. Wannan su ne na farkon. Wa qad hamala jama'atun, ko mun karanta wannan hadisi. Wa qad rawa Ibn Abi Shayba bi sanadihi an Anas bin Sirin qala ustuhidat mar'a min ali Anas, wajen mace ta al'ada ya zo mata ya ki tsaya. Fa amruni fa sa'altu Ibn Abbas. Ibn Sirin sai yake cewa sai suka umarce ni na tambayi Abdullah ibn Abbas, fa qala amma ma ra'at dam al-bahrani fala tusalli. Idan ta gan jini wannan bakin shine bahrani, fala tusalli, kace sallah. Idan bakin ya gushe, wa idza ra'at tuhur, idan ta gan tsarkin, walau sa'at min an-nahar faltaghtasil wa tusalli. Idan wannan ya tafi bakin shine bahrani kan, sai ta yi sallah, sai ta yi wanka, ta yi sallah. فهذا الأثر يؤيد حديث الباب. وأن حديث ابن عباس كان تنبيه da aka ma Ibn Abbas sai ce yu'ayyid hadith al-bab, zai taimaka ma ya agaza ma hadisin babi cewa idan wannan mace ta shiga cikin wannan halin ya zata yi, to bakin shi za ta ɗauka a matsayin jinin al'ada, jan kuma shi za ta ɗauka kan matsayin jinin cuta, wanka za ta yi kawai ta shiga da sallah. Amma in kana laha adatun ta'rifuha, amma idan tana lokuta wadda ta sani, an gane zance lokutan da ta sani ko kwana 4 ne take yi, kwana 6 ne take yi kawai, kwana 7 take yi a kullum, ta yi shekara tana haka, waccan shekara sai ya shige mata ya wuce ya zarci, to kwana 7 kawai za ta riki misali. Sun matsara ta alaiha al-istihada fa hadhi fiha qawlan. To irin wannan mace duk da cewa malam ya ce akwai zantotuka malamai guda biyu, idan kwana 4 take ko kwana na za mu ɗauka don a gane duk ɗaya ne, ko kwana 4 ko 6 ko 7, mu ɗauka 7, to mu ɗauka sati. Idan tana da sati sai zai zarce kuma ta yi sati amma ya zarce, idan ta san dama al'adanta sati sati ne ke, amma a wannan wata kuma sai canza mata saboda wasu abubuwa. To dan shi malik ce fiha qawlani, akwai zantotukan malamai guda biyu akan haka. Al-awwal, na farkon, annaha tarji'u ila 'adatiha wa la tanzur ila at-tamyiz, za ta koma zuwa ga al'adar da ta saba, lokutan da ta saba a can sati ko ba ta koma zuwa ga tamyiz, ba ta bambance tsakani, kan ma ta tsaya ta yi iya bambance tsakanin jini guda biyu. Sati kike yi, to satin zaki zama, da sati ya zo kawai ki wanka, ko da jini ya ci gaba ki sallaki. An gane zance? Wani shi zance na farko ne. Sai shi wa hadha huwa al-mashhur min mazhab al-imam Ahmad, wannan shi da ya shahara a mazhab Imam Ahmad, wa huwa qawl hanifiyya, zance na ahnaf, wa wajh min mazhab shafi'iyya, haka nan shafi'iyya muskata akan sa, lima sabata an qawlihi li Fatima, saboda ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatima bint Abi Hubaysh, fa idza aqbalat al-haydha fatruki as-salah, fa idza zahaba qadruha faghsili anki ad-dama wa salli. Idza aqbalat al-hayd, idan al'ada tazo, fatruki as-salah, ki dakatar da sallah ko. Fa idza zahaba qadruha, idan lokacin ta ya wuce, qadrkin lokaci, ayyam kin ne lokaci, idan satin ya wuce shine idza zahaba qadruha, idan satin ne ya wuce ya gushe, faghsili anki dama, ki wankan ki ga ki wanke wannan jinin kawai, ki wanka na al'ada, wa salli, ki sallah. Da wannan hadisi kawai hujja, kuma hujjar tasu mai kwari ce idan aka an gane ko ba gane ba. Mace ce wadda take al'ada, ta san al'adar na, ta san lokutan al'adar nata, kullum sati take yi, akan ta muke zantawa ko. To shi ne ma da ke ce akwai zantotuka guda biyu a kanta. Zance na farkon, za ta koma ta yi zamanta akan al'adar nata ko da jinin ya zarci, kwana 4 take, kwana 4 ne alasa ko kwana 15, kwana 4 kawai za ta ɗauka na al'ada, wancan duka jinin istihada. An gane zancen? In kwana 7, kwana 7 ne. Wala tanzu ila tamyiz, ba ta koma zuwa ga iya bambance tsakanin jini guda biyu, ka ta damu da wannan. Shi ne to hada mashhur min mazhab Imam Ahmad, Mazhab Imam Ahmad shi ya ce akan wannan zancen da sauran da muka karanta. Sun kafa hadisi hujjar tasu da wannan hadisi: idza aqbalat al-haida, idan jini al'adan nan ya zo, fatruki salat, ki aje sallah. Fa idza zahaba qadruha, idan lokacin ya tafi ya wuce, kwana hudun suka wuce ko satin suka wuce, faghsili anki dama wa salli, ki wanke jini na saki sallah, ki ci gaba da sallah. Ko da jini yana zuwa, ya ci gaba da zuwa. Kwana satin da wanda ke ɗauka shi ke da shi ne wanda kin saba a kansu. Suka ce walam yaftafsil nabi sallallahu alaihi wasallam hal hiya mumayyiza aw la. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna mata, bai tambaye ta ba shin kina iya bambance tsakanin jini guda biyu ko a, bai mata wannan tambayan ba. Kawai abin da ya ce mata, idan lokacin ya gushe kawai ki wanka, idan satin sun wuce ki wankan, kawai ki ci gaba da sallar ki. Wannan shi ne zance na farko ko. Alqawl sani annaha ta'mal bit tamyiz wa tuqaddimu 'ala al'ada, za ta koma akan iya bambance tsakanin jini guda biyu, sai ta gabatar da shi akan mi al'ada wadda ta saba, kwanakin nata wadda ta saba satin nan, akan tamyiz kawai za ta koma. Wastadallu bi hadha alhadith, su ma sun kafa hujja da wannan hadisi na babi, fa innahu damun aswad yu'raf, wa li'anna 'adatiha qad tataghayyar fa takun fi akhir shahr badala min awwal shahr, saboda al'adan ta wani bi zai iya canzawa, ta yi ya kasance ƙarshen wata, ita ta saba farkon wata ne take yin shi sati, amma ƙarshen wata nawa za ta yi shi ba a sani. Idan ya tashi ya gusa daga farkon wata wadda ta saba yin sati sati, to idan ya zo ƙarshen wata nawa, kwana nawa za ta, ba a sani. To dai suka ce ya kamata wannan ma a aje ta akan mi, akan iya bambance tsakanin jina guda biyu. Wannan shi zance na biyu. Sai shi wa hadha mashhur min mazhab Malikiyya, wannan shi Malikiyya suka ta akan sa, ta koma ta iya bambance tsakanin jini guda biyu, ta san wancan ga kalar tashi kuma wannan ga kalar tashi. Wa Shafi'iyya ala ba'd tafasil. Ma da yake cewa qawlu bin ruju' ila al'adati arjah, amma zancen cewa ta koma akan lokutan ta da ta saba yi ya hi dacewa, ya hi inganci. Sati da take ko sai zo shige mata ya wuce ya zarce ya kara akan sati, to ta bar satin nan kawai shine al'ada, ta yi wankanta ta ci gaba da sallah, shine hi inganci in ji malam. Wa li'annahu huwa sabitu fi sahihain, na biyun saboda shine ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Na uku, wa li'annahu ashalu al mar'ati, ya yi sauƙi akan wannan macen ko da ku ce mata ta bambance tsakanin jini guda biyu, ya za ta iya bambance tsakanin su? Shine matsala, zai shige mata. Amma idan kun ce mata kawai ta yi kwananta wadda ta saba tun da kwanakin nata wadda ta saba, shi ke wannan mai sauƙi na kanta, sai ta yi su kawai ta yi wankan ta ci gaba da sallanta. Na'am.
Amma dai tana iya bambancewa ai yayi.
Wuya gare shi mace idan ka aje ta akan bambanci tsakanin jini guda biyu yana da wuya. Za ta iya ce ma jinin al'ada kwana ɗaya ne ko lokaci ko zuwan shi na farkon shi ne zai zama baki, amma sauran gaba ɗaya jiya ne kawai. Ya za ta iya bambanci tsakaninsu? Kagan shi ne matsala. To don shi ma da ke cewa gwamma a maida ta akan mi kwanakin nata wadda ta saba yi a huta kawai, amma za a sa cikin rudani kawai. Don shi babi na alhaid, na jinin al'ada, ya yi kowane babi wuya, ya rikitar da malaman da kansu, ba ma jahilan ba, ma matan ba, matan da malaman gaba ɗaya sun rikice a cikin wannan babi. Dan shi Malikiya suke ce a kai ta kwana 15, kwana 15 gaba ɗaya za ta zauna ba ta yi sallah. To idan mu ɗauka cewa ya jini ba na al'adan ba ne ba, kwana 4 ne kawai ta yi jini al'ada ya ɗauke, wancan na sama gaba ɗaya ba na al'ada ba, kun gani sun ja mata asara mai yawa, salloli wadda ba ta yin su. Sai ce fa in kana la tamyiza laha. Yanzu mun wuce ko? Idan mai al'ada ce Akwai zance biyu idan mai kwane ta san kwanakan nata wai. Akwai zantotuka biyu na malamai akan haka, amma dai malam ya riya da mi a maida ta akan al'adan nata yayi akan kwanakan nata wadda ta saba yin su. To malaki fa in kan la tamyiza laha wala ada, idan kuma ba ta iya bambance kuma ba ta da lokutan a hannunta, ba lokuta a hannunta, kuma ba ta iya bambance tsakanin jini guda biyu, amilat bi adati ghalibin nisa'i, za ta ɗauka, za ta iya, za ta aiki da lokutan yawancin matan. Yawancin matan nawa suke? Sai ce sittata ayyam aw sab'a, kwana 7 suke misali. To ta ɗauka kwana 7 kyan galibin nisa, yawancin mata kwana 7 suke. Ita ba ta iya bambance tsakanin jini guda biyu, ta kasa bambance tsakaninsu. Na biyun kuma ba ta da lokuta wadda take zama ya ɗauke, ba taɓa yin su ba. A ce kwana 4 take ya ɗauke, ba taɓa yin wannan abu, zarcewa kawai yake. To dan shi ya ce malaka cewa ta'mal bi adati ghalibin nisa, za ta yi aiki da yawancin matan. Yawancin mata kwana nawa suke? 7 ko? Ita ma kwana 7 kawai za ta yi. Kwanaki na sama gaba ɗaya shi ne na istihada, sai ta yi wankanta. Idan ta yi sati ta yi wankanta kawai ta ci gaba da yin sallanta. Wannan ana samun kalan waɗannan matan ko ba a samu su? Ana samu su, an yi samu su. Su ba su iya bambance tsakanin jini guda biyu, kuma ba su da lokuta wanda suke yi. A ce kwana 4 take ko kwana 7 take, babu wannan zancen. To sai ta koma akan yawancin al'adan mata wadda suke kwana 7 ko min kulli shahr. Sai shi huwa mashhur min mazhab al-hanabila, wannan shine shahar a mazhab hanabila, wa wajh fi mazhab hanifiyya. Sai na gaba الحديث دليل على أن من الفروق بين دم الحيض ودم الاستحاضة. Ya daga cikin iyan bambance tsakanin jini guda biyu, jini al'ada da jini istihada. Allon kala, me wani kala gare shi? Yawwa, ya yi duhu ko ja mai duhu ko a ce baki. So suna amfani da baki, amma suna ne ja mai duhu, ja da akwai duhu duhu a cikin shi, kamar baki yayi baki baki haka. To wannan shi ne na farkon. Wa damul istihada ahmar, shi jini na cuta ja ne, jajawur ne, yamilu ila sufra, amma dai ja ne wadda ya kusa yana da kalan ƙasa haka, shi ne sufra kin. وقد ورد ذلك أيضا في حديث عائشة قالت اعتكفت مع رسول صلى الله عليه وسلم امرأة مستحاضة اعتكفت، wace mace ta yi i'tikaf tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma jinin bai tsaya mata, irin wannan matsalan gare ta, min azwaji, ɗaya daga cikin matayensa. Fa kana tara al-humra was sufra, ta kasance tana gan wannan jini jan nan wanda ya garwayu da mi da kalan ƙasa haka. Farubbama wada tasdi tahtaha wa hiya tusalli, wani bi wannan jini yana zuwa mata sosai, yana zubo mata sosai. Qala Ibn Rajab wa fi hadis Aisha ma yadullu ala anna dam al-hayd yatamayyaz an dam al-hayd bi lawnihi wa sufratihi. A cikin wannan hadis na Aisha akwai cewa jini na cuta na istihada yana samun bambanci da wancan jini na al'ada ta hanyar launinsa, ja ne wadda yake da ruwan ƙasa. Na gaba bambanci tsakaninsu, anna damul hayd sakhin wa damul istihada raqiq. Jini na al'ada sakhin, me sakhin? Mai kabri. Akwai wata kalma da za a amfani da ita nan, mai kabri ko? Ha? To mai kabri ne. Wa anna damul istihada raqiq, shi jini al'ada kamar ruwa yake, kuraruwa shara-shara yake ko? Ha? Yawa, me ake cewa?
Shar haka.
Sharshara yake ko? Sharshara. To bambanci tsakanin su kenan. Na hudun, na uku, anna damul hayd karihi ra'iha, jini al'ada mai wari ne, wari gare shi. Wa damul istihada la ra'ihata lahu, amma jini al'ada bai da wari samsam. Wannan shi bambancin ko? Ha?
Shine haka ne, jinin al'ada shi mai wari, haka ne shi. Jinin al'ada wari gare, jinin istihada na cuta bai da wari, ba wari gare shi ba. Dan matan su iya bambance tsakanin wannan jini guda biyu. Na uku, anna damul haid la yatajammad wa damul istihada yatajammad. Na huɗu ne ko ce jinin al'ada la yatajammad, bai daskarewa. Jinin al'ada bai daskarewa. Yanzu idan ka yanka rago ka bar jinin shi, daskarewa yake ko bai daskarewa? Jinin rago da aka yanka daskarewa yake ko? To jinin al'ada bai zama haka. Wa damul istihada, amma jinin istihada daskarewa yake. Shi ne bambanci tsakanin su. Wa hadha qad yustafad min qawlihi, ana samu wannan fa'ida daga zancen annabi, inna ma zalika irqun, jini wanda ke hita daga cikin mi jijiya. To duk wani jinin da ya hito daga jijiya ƙarshen ta zai mi daskarewa yake, yayi tauri haka misali. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, ma ja'a fi ightisal mustahada wa waqtihi. Hadisi na gaba zai bayyana muna yanda ita mai jinin cutan za ta yi wanka da lokacinsa. Wa fi hadis Asma binti Umais, ya tabbata cikin hadis Asma binti Umais inda Abi Dawud, litajlis fi mirkanin fa idza ra'at sufratan fawqa al-ma'i faltaghtasil للظهر والعصر غسلا واحدا، وتغتسل للمغرب والعشاء غسلا واحدا، وتغتسل للفجر غسلا غسلا، وتتوضأ فيما بين ذلك. وأن حديثنا أسماء بنت عميس، واجت أسماء بنت عميس وفي نسبها اختلاف كثير، وهي من السابقين إلى الإسلام. أسماء بنت عميس tana daga cikin wadda farko suka karɓa musulunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Hajarat ila ard al-Habasha, ta yi hijira zuwa ga Habasha. Ita Asma bint Umais sahabiya ce wadda tun a Makka ta musulunta, da ta musulunta ta yi hijira zuwa Makka, zuwa Habasha afwan, ila adhab ma'a zawjiha, tare da mijinta. Shi mijinta shine Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib wa yake ga ha Ali bin Abi Talib. To matar shi ta Asma bint Umais, fa walidat lahu thalatha aulad, ta samu yara tare shi guda uku. Summa hajarat ila al-Madina, daga can Habasha sai ta hijira zuwa Madina. Wa qad warada fi Sahih Bukhari, a cikin tarihinta ya zo ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga hadis Abi Musa, huwa hadis tawilun. Wa fi a cikin hadisin lamma qala lahu Umar, lokacin da Umar bin Khattab yake ce mata sabaqnakum bil hijra fa nahnu ahaqqu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam minkum, mun riga ku hijira zuwa Madina. Ita ina ta tafi? Habasha ta tafi. Suna Habasha aka hijira ko aka kaurace ma Makka aka tafi Madina. To Umar yana mata gori haka, gori yake mata, sabaqnakum bil hijra, mun riga ku yi hijira, fa nahnu ahaqqu bi rasul, dan shi ne muhi cancanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhi kusa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ku, ko da ku ta Habasha kuka zama. Fa zakara zalika li rasulillah, taje ta ambata wannan zancen Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, take karar shi zuwa ga Annabi. Fa qala laysa bi haqqi bi minkum, sai ce a'a ba haka ba ne, bayan da ya ce ba ne ba, bayan da Umar yake tsammani cewa ya cancanta ya yi kusa zuwa gare ni daga ku kenan, ta wannan ɓangaren kenan, ba ta wani ɓangare ba. Wala huwa li ashabi hijra wahida, shi hijira guda ce kawai, shi da mutanensa sahabban nasa. Walakum antum ahlul ma'asafina hijratan, amma ku kuna da hijira guda biyu kenan, kun tsara shi ta wannan ɓangare. Dan shi mutum sai ya tsara ka ta wani ɓangare, kai kuma ka tsara shi ta wani ɓangare. To ta wannan ɓangare Asma bint Umais da wanda suka yi hijira zuwa ga Habasha sun yi wadda ba su tafi ba falala a wajen Allah subhanahu ta'ala, sun yi kusanci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta wannan ɓangare ana samun mutane wadda sun yi kusanci zuwa ga Annabi, kuma ran tashin kiyama misali hunaka babu yusamma Rayyan, haka ne, la yadkhulu minhu illa as-sa'imun.
Akwai wani ƙofa a aljanna ana so an sunanta mata mi Rayyan. Ba wanda isa shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Kenan masu azumi sun ɗara masu sallah a wannan ɓangare. Tana shi mai sallah masallaci ya ɗara ka ta wajen sadaka ko, amma wannan ƙofa zai samu ya shiga ta hanyar ta? Bai samu, tunda bai azumi. Ba azumi na Ramadan ba, na filfili yayin na Ramadan kuma ya zo yayi na filfili. Wannan yayi kowa falala a wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda zai samu ya shiga ta wannan hanya. Ta yanda ke wanda baka yi azumin na yawmul isnin, na landi, na khamis, ha ayyamul bayd, Arafa, Ashura, baka yin su, ka aje su gehe sai Ramadan, to ba za ka samu dacewa da shiga wannan ƙofa. To su ma nan ga Asma bin Umais ta kara Abu Umar bin Khattab ta wannan hanya. Falamma istashhada zawjuha yawm Mu'ta, Ja'far bin Abi Talib ya rasu, ya shahada yawm Mu'ta, ghazwat Mu'ta. Tazawwaja biha Abu Bakar Siddiq, wa aureta Abu Bakar Siddiq. Kenan ba laihi ba ne mutum idan abokin matar shi ta rasu, ya rasu kenan. Abokinka ne matar shi ya rasu misali, ka je ka aure matar shi. A wannan zamanin wace matsala ce babba, kunya ne ko? To ga Abubakar Siddiq ya riƙe ka yi haka. Idan ya rasu ka aure matar shi, wannan gudun shi ake a wannan zamani. Ko macen da kanta ma take tsammani cewa mijinta ai ba wanda yake shi, annabi ne mai zaman kanshi. Akwai wanda suke wannan tunanin. Matan malamai misali idan mijinsu ya mutu shi kenan sai su tsammani annabi ne. Annabi ne wanda mata shi haramun sai ya aure ko a aure su misali, amma kai wa baka wannan matsayin? Na'am. To sai Abubakar ya aure Asma bint Umais, walada lahu Muhammad bin Abi Bakar. Ai kuna ji Muhammad bin Abi Bakar da yake ga Asma bint Umais. To wannan hadisi za mu karanta shi, yake cewa gaba ci kawai ko za mu karanta shi a cikin sanadin. Yake cewa fi hadisi Asma bint Umais inda Abi Dawud litajlis fi mirkanin, wannan macen ta je ta samu daro, daro shine mirkan, ta zamna a ciki. Fa idza ra'at sufratan fawqa al-ma, idan ta gani wani ruwa mai kalan ƙasa haka, me za mu ce mishi, me za mu sunanta mishi sufra? Masara, masara ko mai kalan ƙasa ko fawqa al-ma, saman ruwa, faltaghtasil, ta yi wanka. Ba kenan ba jini ba ne al'ada. Kun gani wannan hadisi kamar ya nuna mu cewa mi bambanci tsakanin kalan jinin al'ada da jinin istihaba. Sufra kin kalan ƙasa ko, faltaghtasil, ta yi wanka. Lizuhri wal asr ghuslan wahidan, wanka za ta ma sallan azhar da al'asr wanka guda ɗaya tak. Kenan hukunci mai al'ada ke mai istihada, jinin cuta. Wannan hadisi ya nuna cewa wanka za ta yi salloli guda biyu duk sai ta musu wanka, ta haɗa sallar azhar da la'asar ta musu wanka ɗaya. Wa taghtasil al-maghrib wal isha'i ghuslan wahidan, haka na maghrib da isha'i ta musu wanka ɗaya. Wa taghtasil lil fajr ghuslan, sallar asuba ma ta mata wanka ɗaya. Wa tatawaddau fi ma bayna zalik, amma tsakanin su kuma sai ta yi arwalla. Me ma'anar tsakanin su ta yi arwalla?
Kamar in ta yi wanka wankan sallah asuba.
Eh.
Ta zo sai ta yi
Yawa shi ne. Ko idan za ta yi nafila ba sai ta wanka ba, idan za ta yi nafilfili misali ba sai ta wanka ba. Ta yi wankan sallah asuba ko, to idan za ta yi sallar na duha misali, duha ba sai ta yi wanka ba, arwalla kawai za ta shi wal taghtasil wa tatawadda fi ma bayna zalik. Za mu karanta maganganun malama akan wannan hadisi, ya inganta ko za a aiki da shi ko ba a aiki da shi, duk za mu karanta insha Allah. Malaka cewa الحديث دليل على أن المستحاضة تغتسل لكل صلاتين غسلا واحدا. حديث دليل akan cewa ita mai jinin cutan nan za ta ma kowace sallah guda biyu wanka ɗaya ko, fa taghtasil lizuhr wal asr ghuslan wahidan, ta ma sallar azhar da al'asr wanka ɗaya, walil maghrib wal isha, haka maghrib wal isha wanka ɗaya, haka nan sallar asuba wanka ɗaya. Wa anna tusalli az-zuhr akhir waqtiha, amma ta jinkirtar da sallar azhar a ƙarshen, a farkon lokacin mi ko a ƙarshen lokacin azhar, Farkon lokacin, a kusan farkon lokacin da asar. Haɗa su za ta yi, jami'i za ta yi. Wal asr fi awwal waqtiha, da asar kuma ta kasance farkon lokacin ta ko. Wa hakaza al maghrib wal isha, haka nan maghrib da isha haka za ta musu. Ta bar magriba har zuwa kusan sallar isha sai ta yi musu wanka ɗe, sai ta yi sallah. Wa biza qala jama'atu min as-sahaba wat tabi'in. Wannan fatawan yawancin sahabbai da tabi'in sun takanta. An samu wasu manyan sahabbai sun takan wannan fatawan da tabi'in kuma sun yi aiki da wannan fatawan. Sai ya ce maka minhum Ali bin Abi Talib. Daga cikin wannan sahabban akwai Ali bin Abi Talib ya aiki da wannan. Kenan musahada wanda jini ya zarce mata misali, ba na al'ada ba, na istihada, wanka za ta riƙa yi. Sallah guda biyu biyu sai ta haɗa ta musu wanka guda ɗaya tak, sai ta yi sallah. To sahabai sun ta akan wannan mas'ala, Ali wa Ibn Abbas da Abdullah ibn Abbas wa Ibrahim Nakhai. Lakin taqaddama anna as-sawaba ruwat sahihain wa annahu yajib al-ightisal 'inda idbar al-hayd ghuslan wahida. Amma kan mu manta a cikin sahihain ba ai zancen wanka na istihada, wanka guda ɗaya ne, faghsil anki damma wa salli. Kun fahimci wannan zancen? A wancan hadisin da ya gabata tana jinin istihada, jinin cuta, amma bai ce mata yi wankan ba. Yawa, bai ce mata yi wankan ba. Faghsili kawai ya ce ki wankan na al'adan kawai, ki yi sallah kawai, wasalli kawai ya ce mata ki yi sallah. To dan shi aka gabatar da wancan ruwa ta sahihain akan wannan zancen. Ya zo wannan zancen kusan ba a yi aiki da ma da shi. Ka san ana aiki da shi? Ka taba mata ka ta taba yi wannan abu? Ba taba yi ba.
Akwai mushakka.
Na'am, akwai mashakka, tabbas akwai mashakka.
Akwai mushakka.
Za mu za kan mashakka kin can gaba. Akwai kuntatawa a kanta. Kenan kawai wanka al'ada ita ake, jini al'ada shi kaɗai ake ma wanka. Jini istihada arwalla kawai ake mai, ba mai wanka. Ma da yake cewa ammal jam'u, shin a nan ga a wannan hadisin annabi ce ta yi jam'i tsakanin azhar da al'asr, ta haɗa su salloli guda biyu, ba a faɗi wannan zancen, wankan ne kawai za ta yi. Haka ne ko ba haka? An ce ta yi wanka guda ma sallar la'asar, azhar da la'asar, haka nan magriba da isha'i, haka nan asuba. Shi ne ke cewa ammal jama', amma haɗin sallah, faqad qala Abu Dawud. Abu Dawud shi ya zanta akan wannan zancen. Abu Dawud ba da siyaqil hadis, bayan ya kawo wannan hadisin sai yake cewa rawahu Mujahid an Ibn Abbas. Mujahid ya rawaito wannan hadisi ga Ibn Abbas, yake cewa lamma ishtadda alaiha al-ghusl amara an tajma' bayna as-salatayn. Ibn Abbas yake cewa lokacin da wankan ya tsananta akanta, Ibn Abbas yake rawaito wannan daga annabi, lokacin wankan ya tsananta akanta, kullum sai ta yi wanka, sai ta wanka, sai ya umarce cewa ta ma haɗa tsakanin sallar guda biyu a cikin ruwa Abu Dawud. Duk da cewa wannan zancen ba a aiki da shi na wanka, mustahabbi ne, ko wasu malamai sun ɗauka akan mustahabbi ne. Idan ta haka fa ni'am, idan ba ta yi haka ba kuma sallanta da arwallar ta ta yi, ta arwallar kawai ta yi sallah. Allah a'lam. Sai hadisi na gaba, al-mustahadatu tajma' bayna as-salatayn. Lokaci yayi na komi? Sauran minti 7. To mu tsaya a nan ga saboda hadisin yana da tsayi. Idan mun zo sati mai zuwa sai mu ci gaba da wannan abu. Idan akwai tambaya haka sai a tambaya ko ɗaya ce akan wannan babin, ko shi tambaya can daban wanda wani yake da ita. Idan babu kuma sai mu tsaya.
Wajen wankan nan na daga baya ba, suka ce wanka nawa? Wanka guda huɗu.
Na'am.
Wajen wankan.
Wajen wanka guda uku ne ake.
Eh, na daga Eh.
Kowace sallah biyu a mata sallah, a mata wanka ɗaya. Eh, amma za mu zo kuma wani hadisi ko da yana wani zai ce ma kowace sallah sai an mata wanka. Amma wannan hadisi wanda muka sa a kansa, kowace sallah sai an mata bi, kowace sallah guda biyu wanka ɗaya za a musu. Sallah azhar da la'asar wanka ɗaya, sallah maghrib da isha wanka ɗaya, sallah asuba ita ma sai a mata wanka mai zaman kanta. Wannan mustahabbi ne, ba wajibi ne, ba wajibi. Allah a'lam.
Na'am, ba tambaya ko? To nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.